Hukumar kula da wutar lantarki a ƙasar nan ta ɗauki matakin ladabtarwa kan kamfanin rarraba lantarki na Abuja saboda rashin mutunta dokar ƙara kuɗin wuta. Hukumar ta ce kamfanin ta ci kamfanin tarar naira miliyan 200 saboda yadda kamfanin ya caji wasu abokan hulɗarsa da matakin ƙarin bai shafa ba. Matakin ya zo ne bayan koken da abokan hulɗar kamfanin suka yi, inda aka gano kamfanin rarraba lantarki na Abuja ya yi ƙarin kuɗin ne ga dukkan abokan hulɗarsa da ke kowane mataki, saɓanin dokar ƙarin kuɗin da aka tsara ta domin tabbatar da adalci. Hukumar kula da wutar lantarki a Najeriya ta ce dole ne kamfanin rarraba wutar lantarki na Abuja ya mayar wa kwastomominsa da ke aji na biyu zuwa ƙasa kuɗaɗen su, musamman waɗanda aka yi wa ƙarin kuɗin da bai shafe shi ba. Sannan kuma kamfanin zai biya tarar naira miliyan 200 saboda saɓa dokokin hukumar. Sanarwar da hukumar kula da wutar lantarki a Najeriya ta wallafa a shafinta na Twitter ya nemi kamfanin da ya gabatar wa hukumar shaidar mutunta umarnin da ta bashi nan da 12 ga watan Afrilu. Hukumar kula da wutar lantarki a Najeriya ta ce ta ɗauki matakin ne domin cika alƙawarin kare haƙƙoƙin abokan hulɗa da tabbatar da adalci a ɓangaren wutar lantarki a Najeriya.